الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Gaskiya wato wannan lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na jin daɗi, lokaci ne da ya kamata mu yi amfani da shi saboda damar da Allah ya saka mana ciki. Wannan taro ne na shugaba, taro ne na shugaba. Isa za ka ga shi kaɗai ne ike da wannan siffar. Kaga yanzu a nan za ka sami yaro ɗan shekara 7 a nan, kuma hankalinsa so ike ya ji zancen shugaba, kuma ya san abin da aka taru a nan, an taru ne don a girmama annabi. Yara fa wanda a makaranta allo ma ba su ba ma fara rubuta musu komai ba, kuma a nan ɗin kuma yanzu nan gwanaye suka tashi ko wanda dai ka san alarmomin nan da suka yi karatun nan yanzu, idan furofesa ake bayarwa a karatu sun cancanta. Kai da ka jin wannan karatun kamar a kwana ana wannan karatun ƙur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi. To kaga ga ɗan ƙaramin yaro ga gwanaye, za ka samu kuma waɗanda suke talakawa, kuma ka samu hamshakan masu kuɗi su ma sun zo sun zauna. Za ka samu maluma manya-manya, za ka samu 'yan islamiyya su ma sun zo, kuma kowanne daidai ike da ya zo ya ji zancen shugaba, domin shi shugaba ai annabin kowa ne, annabin halitta ne duka. Shi ake kiransa nabiyul anbiya. Shi kaji fa kowane annabi malam iya mutanensa ake aiko shi, iya unguwarsu yake. An abin ya nisa iyaka garinsu, in nisan ya ƙaru iyaka jama'arsa duk inda suke. Mu kuwa annabinmu Allah ne ya ce, ƙul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ba taɓa cewa wani jami'an ba sai annabi. Ƙul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ni jakadan Allah ne zuwa gare ku duk gaba ɗayanku, tun daga mutum na farko har mutum na ƙarshe manzan Allah annabinsa ne. Tun daga mutane gama gari har zuwa annabawa manzan Allah annabinsu ne. Yanzu nan mai kasida sai mai gabatarwa, kaga kasidarsa ya faɗi irin karamcin da Allah yake wa shugaba. Yanzu ka duba ka gani, sai dai ka ji an ce fa ya Zakariyahu inna nubashiruka bi gulam. Ya Zakariyahu, haka Allah zai ce, ko kuma ce ya Yahaya. An fa aka yi ma kashafin mukamin wa'annan Zakariyahu ɗin nan da Yahayan nan, Yusufu a arid an haza, Yusufu fa aka yance, ko a ce ya Dawudu, kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ko a ce ya Isa. Waɗannan kuma fada za a ɗauko iliminsu na Allah, zurfin ilimin saninsu da Allah, a ɗiga maka narkewa za ka yi.
Sai mutum ya narke. Idan aka ɗiga wa mutum ƙarfin iliminsu da Allah, mutum sai ya durƙusa. Amma kaji yadda mahalicci yake kiransu, ko ba haka ba? A ƙur'ani Allah ya gaya mana ranar kiyama sai a ce Allah zai ce da Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini? Kai kace a ce kai Allah ne? Kaji ba? Kai ne kace a ce kai Allah ne, da kai da walidanka na Maryam? Sai ka ji yana cewa in kuntu qultuhu faqad alimta, an na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani. Ko shugaba fa mala shugaba wannan a filin kiyama fa za a tambayi Annabi Isa tare da ƙarfin mukaminsa da kasancewarsa ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli. Amma ga tambayar da za a yi mar shi kuma Annabi Muhammad, shi Allah ce yake wala saufa yu'dika rabbuka fatarda fatarda. Shi fa kana jin annabawa tare da girman mukaminsu da martabarsu da cewa su ne khalifofin Ubangiji da ya aiko zuwa ga bayansa, amma Ubangiji cewa yake yi a wannan rana kowane annabi sai an tambaye shi, kowane annabi. Wanda ba za a tambaye shi ba sai shugaba. Ita wannan ranar cewa ke yawma la yukhzillahu nabiyya, yawma la yukhzillahu nabiyya. Annabawan nan kaji ana cewa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ko sai a dinga kiran sunayensu, wali Sulaiman riha guduha shaharu wa rawahuha shahar. Annabi Sulaiman iska na hore mar, amma da aka tashi za a faɗe shi aka ce wali Sulaimana. Yanzu ka ta wajen an ce ya Muhammadu a Ƙur'ani? Wallahi aka gama karatun Ƙur'ani suro ayoyin nan guda 6,000 nan, ba za ka ji an ce ya Muhammadu, sai dai ka ji Allah ya ce ya ayyuhar rasulu. Su mutane ba su dinga auna da ƙwaƙwalwarsu ba. Me yasa Allah ya faɗa haka? Dan mutane su ankara su gane wannan fa na musamman. Ya ayyuhar rasulu, haka Allah yake ce masa, balligh ma unzila ilayka min rabbika. Sai kuma ya dinga cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Allah ne yake gaya wa manzo Allah haka. Ko ya ce ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. Wannan shugaba da matsayi yake. Lokaci yayi jama'a da ya kamata kowa ifarka a matsayinsa na musulmi, ya san cewa akwai wata amaliya a gabansa wacce yi ƙoƙari ya sanya zai yi da wannan aikin, don kada ranar tafiya ta zo mutum ya ce wai bai shirya ba. Lokaci ya yi jama'a, kowa ya yi shiri ya ga wai a halar Annabi mai rabota da shi. Kowa ya tsaya i tunani Wannan aiki da Allah ya ɗora mana na cewar a duniyan nan abin da yake so mu so Annabi sama da komai haskanmu. Ka gama wannan assignment ɗin kafin ranar tafiyar ka ta zo, ko baka gama ba? Ka tabbatar yanzu ka fi ƙaunar manzon Allah sama da komai? To ka san baka gama ba, to wace hanya za ka bi wannan ƙaunar tasa ta ci gaba da ƙaruwa? To kaga wannan ƙalubale ne, domin ita duniya rihla kasira, tafiya ce gajeriya, tafiya ce gajeriya, tafiya ce wacce take yanzu yanzun nan Allah zai dinga nuna maka izina a cikinta. Yanzu a gabanmu shugaban da ike mulkan Najeriya sai kwanta ya mutu, ko wanda ya fice a kan sarauta, gadon mulki, a gabanmu aka ɗauko shi a makara ana zikiri, an tafi makabarta. A gabanmu fitacce ɗan siyasa, ƙwararre, haziki, mai fasaha, ɗan masanin Kano, aka ɗauko shi a kan gadon mutuwa ya rasu. Tataccen mawadaci, mai arziki, mai dukiya, Alhaji Amin Ɗan Tata, kowa a gabansa aka ɗauko shi ya rasu. Kuma an riga wannan nisan kakka ɗauka ƙaramin nisa ne, nisa ne da ya fi ƙarfin tunanin halitta duka, domin daga nan in ba duniyar tunani ba, ba za ka ƙara haɗuwa da shi ba. To wannan kuma ita ce in an tafi nan zama za a je a yi, a jira ranar da za a ce yau mai yunfaku fi suri fatatuna afwajan. Sai fa wannan ranar fa mutum zai tashi. Idan sauran shekara miliyan 50 yanzu yana na kwance, sai an yi shekara miliyan 50 ɗin nan zai tashi. To kuma a wannan numfashin da kake yi a yanzu ake so ka ɗauki gwal ɗin ka yi guzuri da shi. Me gwal ɗin Ubangiji? Shine Sayyidul Wujud, shine Annabi Muhammad. Duk kowace halitta ta san haka. Malam, tun da Abu Jahil ya aka tambaye shi, ɗan uwan ɗan ɗansa, ɗan ƙanwarsa i tambaye shi, li tukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun. Abu Jahil, so nake ka ban labari din dan girman Allah, wai da gaske mai ka fahimta ne game da shugaba Muhammadu? Mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Abu Jahil sai ya tashi cak, ya leƙa gabas, ya leƙa yamma, ya leƙa kudu, ya leƙa ko'ina, ya ga su biyu ne. Ya ce, yanzu zan baka ansa don kan wani ya ji mai zan faɗa. Ya ce, wallahi inna Muhammadan lasadiqun wa ma kazaba Muhammadun qaddu. In ji Abu Jahil. Ya ce wallahi shugaba Muhammadu mai gaskiya ne. Ya ce kuma wannan annabi da ka gani bai taɓa ƙarya ba. In ji Abu Jahil, bai taɓa ƙarya ba. Ya ce to me yasa kuma ba ka son sa kake gaba da shi? Ya ce wannan kuma bai shafe ka ba, ba ruwanka. Innal huda hudallahi, shari'a ta Allah ce. Sai ga wahayi, ka san duk abin da zo gurin annabi, wani annabin fa sau ɗaya zai ga mala'ika a shirya masa bayani, a ce ga shari'a kana, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza, kai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Daga nan baya ƙara ganin wani mala'ika kuma. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin sai ga wahayi, Allah yana cewa fa innahum la yukazzibunaka. Ai ka gani ya Rasulullah, waye isa ya karyata ka?
Ga Abu Jahil ma ya ce kai mai gaskiya ne. Ya zo wuce ta gaban Ka'aba ya ce ya Muhammad. Shugaba ijuyo ya ce wallahi inna la nukazzibuka, mu fa ba ma cewa kai mai ƙarya ne. Kafiri fa ya san haka, dabba ma ta san haka, dabba ta san haka. Shi ba annabin fa mutane ne kawai ba, ba annabin mutane ne kawai, shi annabin komai komai ya san shugaba Muhammadu manzan Allah ne. Dabba ma ta sani. Ba na faɗi kisar makiyayi ba, ya shigo yi imani da shugaba Muhammadu, sai kuma ya ja guri ya zauna, samu guri ya zauna. Ya Rasulallah, ya ce ni makiyayi ne, daga nisan duniya na taho, ina tafiya Allah ya min arzikin gamuwa da kai. Ni kuma yanzu ba na son koma gida, sai dai ga amanan mutane tana waje, dabbobi sun fi dubu. Ni in koma can Haibara kuma in sake dawowa, ba na son in tafi in baka ya Rasulallah. Dabbobin nan kuma ba na hau bane, na mutane ne. Suna ina? Yace suna waje. Ka ji shugaba malam. Sai manzo Allah ya ce to ka fita waje, ka ɗebi ƙasa danki ɗaya a hannunka, ka je su dabbobin, in ka je ka watsa musu, ka ce in ji ni ko ta tafi gidansu, kai ka dawo kai zamanka. Allah ne zai kai kowace gida. Saboda shi ya je kuma ya ce gashi in ji shugaba, kowace ta koma gida, sai i watsa musu ƙasar. Sun ji umarnin shugaba, ya suka tafi. Ba ɗan rakiya, ba ɗan fashi, ba kura, ba zaki, ba mai taɓa su. Kowace ba ta tsaya bai da ta je gidansu. Ya yi magana da raƙumi, ya yi magana da barewa. A ko'ina sai Allah ya nuna alama, ku mutane ku tara hankalinku, ku zo ku bi shi. Bayan nassoshi na ayoyi ga sunan kala-kala, kullum Allah magana yake. Su kansu munafukai malam tun suna yin abun da wasa da wasa, sai da suka ji abin ya fi ƙarfinsu. Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula. Yanzu a ce mu bi Allah kuma manzo Allah ce shi ma a bi shi. Sai ce kai, muna ganin fa nan gaba shugaba, muna ganin caji nan gaba shi ma a dinga bauta masa. Yuridu an nattakhizahu hanana. Sai Ubangiji ya saukar da man yudi'ir rasula faqad da Allah. Can sai aka dawo kuma wadi'ur rasula, ko saboda me? Saboda Allah ya nuna matsayin Annabi Muhammad. Kuma tunda Allah ya bashi wannan suna, billahi allazi kowa sai dai iyayen sai tafi, kowa zai yi dai iyayensa ya tafi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sansa shine foundation da duk abin da ka san kana yi na addini sai ka shimfiɗa ƙaunar manzan Allah tukuna. Ba fa ta da'awa ba, ba ta baki ba, ya shiga can ƙasan zuciyarka ya zauna, ya hau tsakiyar zuciyarka, ya mamaye saman zuciyarka. Abinda Allah yake so, so yake ya ga ka fi ƙauna annabi sama da komai, ka fi ƙaunar shugaba sama da komai, kamar yadda sahabbai suka yi, ba su da kowa sai shugaba. To haka ne Domin ai shi shugaba shirin Allah ne, Allah ne ya shirya shi akan wannan baiwa, ya haɗa ajaibu na masarautarsa ya tattare a zatin Annabi Muhammad. Isa za ka yana kiransa da sunaye daban-daban, ko? Sai ka ji a cikin kowace irin sabga Ubangiji sai da ibambanta manzan Allah da wani, sai da ibambanta shugaba da kowane annabi. Kowane annabi Allah yana aiko shi zuwa ga mutanensa, ko? Kuma aka aiko shi shikenan. Malam, aiken manzan Allah ya yake? Shi ba mataki ɗaya ba ne. Aiken da aka yi wa annabi mataki-mataki daban-daban. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, kaji na farko, ka je ka gayyato ahalin gidanka ya Rasulallah, nan na tura ka. Ya zo yi wa ahalin gidansa, ya kira su zuwa ga imani. Shine wa anzir ashirataka al-aqrabin. To sannan sai kuma idawo sai yake cewa litunzira ummul qura wa man haulaha, litunzira ummul qura wa man haulaha, ka kira mutanen garin Maka da kuma kewayenta. Da ya kira su sai ce kuma sai kuma ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ban aiko ka ba ya Rasulallah sai zuwa dukkan mutane baki ɗansu. Kowa ya shiga ƙarƙashin da'awan nan ta manzan Allah. Allah ya sa manzan Allah ya zama annabin kowa. Wani balaraban ƙauye, manzan Allah ya dawo daga tafiya, an zauna an yada zango a wani guri, sai ga wani balaraban ƙauye ya siyo kaya akan raƙuminsa ina ta tafiya. Manzo Allah ya ce ku kirawo balaraban ƙauyen can. Aka kira shi, ya zo gaban annabi. Manzo Allah ya ce daga ina ka fito? Ya faɗi daga inda ya fito. Manzo Allah ya ce ina za ka nufa? Ya ce gida, garinmu zan koma. Ka siyo kaya? Ice. Ya ce to in ƙara ma da wani guzurin da ya fi abin da ka siyo? Ya ce ƙwarai. Sai ce ka yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka yadda ni jakadan Allah ne. Balaraban kawai sai ce faman ya shaɗu alaika, waye zai ma shaida kai annabin Allah ne? To a lokacin shugaba zai ce su Abubakar ne za su yi min shaida, su Umar? Ba zai yadda ba. Shugaba sai ce hazihi shajaratu samura, ga wata tafkekiyar bishiya can a can ƙarshen hanya, ka je ka ce ta zo in ji ni. Wannan ya gamu da azima mala, ya gamu da aikin shugaba. Bishiya, ya sauka daga kan raƙumin ya kama hanya, ya je ya tafi ya tafi can ƙarshen hanya, ya je ce da bishiyar nan Rasulullahi ya da'uki, ke bishiya manzo Allah yana kiranki. Malam sai ji ƙasa tana majajjawa a gurin nan, ta ansa kiran shugaba. Ya ji tana zaro jijiyoyi daga ƙasa, ya ji ta juya malam, ƙura tana tashi, bishiya tana tafiya, bishiya tana tafiya. Ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Malam ta taho tana tafi kuma tana rubuta sunan shugaba akan ƙasa. Ta zo gaban manzan Allah. Manzan Allah ya mata magana, kowa yana jin abin da ta faɗa.
Wannan ba sai shugaba ba. Ina zaune kurin aka ga mutum ya shigo, kayansa dukun-dukun, ga kayan takobi, ga adda, ga irin hulan nan irin ta 'yan tauri. Ya shigo, ya zo, an ce ma da ya zo miƙe ƙafarsa iya gaban shugaba, da irin izza da jin hauka irin na balaraban ƙauye mala. Ya ce tambayi shugaba, wai shugaba waye kai? Ya ce ni ne Muhammadu. Da me ka zo? Ce na zo da addinin musulunci, a bauta Allah shi kaɗai, a yadda ni jakadan Allah ne. Sai ya sa hannu ya shiru, ya sa hannu a jihu, ya kamo damo, sai ya fito da shi, wuyansa ya yanka shi tun a daji da ya kama shi, sai i wurgar da shi a gaban annabi. La amanu bika aw yu'minu bika hadha tab, in imani da kai, in yadda wannan abin da ka faɗa daidai ne, sai dai ka tambayi daman nan ya gaya mun kai annabi ne. Wai ma'ana ba zai yadda ba ko? Tunda mutuwa kala biyu ce, dama ba zai magana ba, dabba ne, to kuma an yanka shi, mutuwa biyu. Haba mala, wannan azaimu kenan. Shugaba ya ce ya dabbu, kai damo. Malam ba sai damo ya tashi ba, ya ladabi a gaban annabi, sai ya ce da shi labbaika wasu adaika ya zaina man wafal kiyama. Ce na ansa maka, na kuma ansawa, ya wanda kai ne tudun dafawar duk wanda zai je filin kiyama. Isa Shehu Ibrahim yake cewa wato mashat na hawa hul ashjaru wa zibu afsahat kaza zabiyatun wa dabbu ifsaha arifi. Yace damo a gaban annabi ma zancen masana Allah yayi. Ai kaga cewa labbaika wa sa'adaika ya zaina man wafal kiyama, na ansa maka, na kuma ansa ma, ya wanda kai ne tudun dafawa duk wanda zai je filin kiyama. Kaji sai manzo Allah ya ce faman ta'budu, wa kake bautawa? Sai damo ya ce allazi fis samai arshu, ina bautawa Allah da yake da al'arshi a sama, wa fil ardi sultanuhu, wa fil bahri sabiluhu, wa fil jannati rahmatuhu, wa fil nari azabuhu. Sai manzon Allah ya ce faman ana, kaji ko waye ni? Sai da mu ya ce anta rasulu rabbil alamin, kad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Shi fa wannan dan taurin yana gefe a lokacin wannan tambayoyin da manzo Allah yake masa, ba daman ake wa magana ba, shi dan taurin ake wa tarbiyya, ake wanke shi. Ai daga nan yanzu dan wannan daman shine malamin dan taurin ma yanzu. Sai dinga cewa faman ana, waye ni? Manzo Allah wannan damo ya ce anta rasulu rabbil alamin, kad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. To kai ne jakadan Allah, duk wanda ya bi ka ya dace, duk wanda ya saba maka ya halaka. Allah ne ya faɗa a Qur'ani, yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihim al-ard. Allah ya ce a ranar kiyama in aka tashi kiyama, duk wanda ya saba ma ba sai yayi burin ina ma ban yi shi ba. Wallahi kowa sai ya farka wallahi. In dai baka son ka gamu da fanjo a hanya, to malam ka shirya kayanka ka zo gaban annabi ka sunkuya. Allah kuwa kowa ya mutum yake, ko me karka a duniya wannan kawalwainiya ne. Kar ka je gaban Allah baka kama sha'anin shugaba ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko me kake riƙe da shi a duniya, wannan Allah ya rufe kofofin saduwa da shi sai a ƙofar annabi. Allazina amanu bihi manzan Allah ne, wa azzaruhu manzan Allah ne, Wa nasaruhu manzan Allah ne. Wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu, duk shugaba ne. Allah ya ce ulaika humul muflihun. Saboda haka yan uwa, ba mu da wani abu sai annabi. Allah ya yanke wa kowa hanzari, ya yanke wa kowa hanzari, bai bar kowa a duhu ba. Shi shugaba a fili Allah ya kawo shi, kuma ba wai yanzu yi bayanin nan ba, ya ce min ba'adi ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Duk littafin da Allah ya saukar a duniya sai da ya faɗa annabi. Ko a ina Allah bai bar shi ya yi shiru. Gaji ma yana cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waye sai ce bai san ka ba ya rasulullah? Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, ko wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurun. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba, sai ce latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Ko waɗanda na aiko musu da manzo cewa nai na ɗau alƙawarinsu da su da annabawan, kowa i bayyana shugaba. Kowane annabi fa Allah ne faɗa a ƙur'ani. Kanka ce wannan wai zancen wani malami ne yanzu da ifin magana ce, zancen khaliqu kulli shay'in ne. Yace kowa na gaya masa annabi. Malam, annabi Musa fa ba shine da attaura ba? Tsakanin manzon Allah da annabi Musa wajen shekara 1800 ne. Amma annabi Musa yana cikin kawo aike fa, malam, sai ji a cikin attaurarsa ana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ah, to waye ya ayyuhan nabiyyu ɗin nan? Ga kuma annabi Musa da attaura a hannu. Sai ji ana cewa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasul. Sai gane ba ni ba ne ai. Shi wanda ake kiran cewa ya ayyuhan nabiyyu saura shekara 1800 zai zo. Saboda ƙarfin sha'anin shugaba mala, Allah ne ke kiransa da wannan. Ya tafi gurin banu Isra'ila, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ga annabi na nan ya zo. A to annabi Musa da annabi Isa fa ai annabawansu ne ko? Amma saboda Allah ya nuna matsayin shugaba, shine annabinmu, shine annabinmu mala. Allah yana so kowa zuciyarsa ta cika da son annabi, ya ƙarfafa, saboda ko ba don komai ba saboda shiga ramun nan. Allah kuwa ka shiga ramun nan mutum bai tafi da nuru ba, ya shiga uku. Ka tafi da wannan fitilar, shine nurun lahi. In ka ɗauke shi haske ya zo, in baka tafi da shi ba duhu ya zo. Kai masa hidima, ka manta da wasan zamani, ka zama tsakaninka da shi akwai silken mahabba, akwai salati, akwai bin halayensa da hanyoyinsa. To ka cimma burinka kuma ba za ka yi asara ba. Amma muddin ba haka ba, sai ran da ƙura ta kwanta sai mutum ya ga shi bai kama komai ba, sai dawo yana cara birji'uni, Allah ka dan Allah ka mai da ni duniya. Allah ya ce ba za ka koma ba wallahi. To tun kan a ce da kai rabir ju'uni ɗin nan, to da Allah kowa ya lazumci yawan salatin annabi, ya lazumci Qur'ani, wannan littafi da shugaba ya zo da shi, wannan littafin da shugaban ya zo da shi, alƙur'ani. Maɗauka ƙur'ani su ne ahalul lahi. Kowa ‘ya'yanmu kar mu wasa da su wajen koyar da su halayen shugaba. Mu ma mu ɗauki manhajin annabi Muhammad. E, kar mu wasa. E, Allah baya son a yi shugaba wasa.
Duk wanda yi masa rashin ladabi, Allah ba zai yafe masa ba, ba zai yafe masa ba. Sai kuma ya saka shi a wutan nan. Kowa yana kallon irin karamcin da Allah yake masa Qur'ani malam. Ba wan ba a wani gu aka faɗi manzon Allah ba sai a Qur'ani. Eh, Allah da ishi shi ya san shi, ya san shi. Allah fa shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi dare, yayi rana, yayi iskoki, yayi kogi, yayi jirgin ruwa. Duk ba aya ce guda ba? Inna fi khalqis samawati wal ardi, ko khalqus samawati wal ard, akwai abin da yake dan adam yana ganin ya gagare shi irin su. Eh, waye zai iya halitta ba Allah ba? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari. Wallan duk abin da aka faɗa a cikin ayan nan yafi ƙarfin ɗan adam. Kaga halittar sammai da ƙasai, khalqus samawati wal ard, a zahirin ganinka akwai abin da ya kai wa'annan biyan? Eh, babu. To ikhtilaful layli wan nahari fa, waye zai iya dare? Waye zai iya rana? Kowa dai Allah yana gajiyar da shi. Yanzu ba a zamanin batiri muke ba, zamanin caji. Ka ɗauko ka sai mota, komai tsadarta wacce ake wa cajin nan sai an mata caji, in caji ya ƙare sai a kuma ƙara mata. Ko wayoyin hannunmu kowa yana da caja, amma ga rana nan ba taɓa yi mata caji ba. Eh, ka duba wannan, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Rana da girmanta da a ce faranti ce, an ce idan za a ɗauki duniyarmu a ɗaɗɗora a kan rana, to gyara gyara.
In yara ne suka gifta to zan da Allah a tare.
Na idan za a yi maulidi ba a ɗauko mata.
Ai na gaya musu, da ne bayani na ce a kwashe su.
Baɗi idan aka zo sai a ɗauko projector a sa musu.
Gaskiya ne.
Samu wani ƙaton guri a sa su a ciki. Matan?
A shi masu maulidin.
Allah. Kaga dare da rana, wa zai iya dare? Wa zai iya rana? Shine ikhtilaful layli wan nahar. Yace wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Yanzu wannan ba mu'jizan manzo Allah bace? Jirgin ruwa Allah ya ce wanda suke yawo akan teku da abin da mutane za su yi amfani da shi. Kaga wannan a zamanin shugaba ma kamar babu su. A yanzu ne aka yi jirgin ruwa da zai ɗau kwantena 19,000 ya hau kan teku ya dinga tafiya. Allah ya faɗi shi. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Duk ya faɗi abin da yake cikin wannan aya. Sai ce aya ce la ayatin liqaumin yaqiluna. Aya ce ga masu hankali. Amma da zai faɗi Annabi Muhammad, da zai faɗi bayar da shugaba, ba malam baka yana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim. A gurin Allah halittar sammai da ƙasai bata kama kafar zuwan manzon Allah ba. Iskokin nan da muke shaƙa da su da shugaba a gurin Allah kamar akwai ne da babu. Saboda shi ne gwal ɗin Allah, shi ne sirrin Allah, shi ne sirrin shi ne sirrin Allah. Ƙarewa ma ya ce in ka mutu shi za a tambaye ka a kabari. Yana cewa inna ma tusaluna fil qabri anni, ni ɗin nan ku da kuke gani in kun mutu kun shiga kabarinku ni kaɗai za a tambaye ku. Eh? A ce da mutum ma ilmuka bi hadha rajul, me ka sani game da wannan? Ka san dai ba fassa za a kawo ma ba, shi din zaka gani da yake nurul lahi ne. Za ka iya bayaninsa ko ba za ka iya ba? To kar ka sake ka ce ba za ka iya ba.
Billahi lazi. In mutum ya ce ba zai iya ba, ya faɗi. Ya yi ta shan azaba kenan. Allah ya ce mumini sha zai haza Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa tabana. Allah ya samu iya wannan amsa. Allah ya ba mu ƙaunarsa, ya ba mu imani da shi, ya sa mu gama da duniya lafiya. Kowa jama'a ya ƙoƙari ya bi annabi, ya so shi, ya taimaka salati. Wannan dai salatin da kake jin ana cewa ka yi masa salati kaman abin sauƙi ne. To akwai ranar da za ka ga babu wata kalma a duniya da ta kai mahimmancin wannan. In ka shiga ramin nan wanda za a lulluɓe mutum da ƙasa, tun ya dinga kuka ya ce ya za a sa shi a nan, su kuma soya ya su ce ma a samu ma ba komai. Saboda haka Allah ya ƙara mana sonsa, ƙara mana imani da shi, Allah kuma ya haskaka zuciyarmu, Allah kuma ‘ya'yanmu da zuri'anmu Allah ya sa kar su kauce wa tafarkin shugaba. Wannan ɗan uwa namu mai albarka sai bi Malam Hamza, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa. Duk wanda ya wa annabi hidima sai ya ga abin da Allah zai masa. Ko sau ɗaya ne fa kai wa shugaba hidima. Yanzu nan gurin ba an zo ne lirafi zikir ba, yanzu wa za a faɗa a nan har a tashi ba sai manzo Allah ba. Ka ɗaga masa ambaton shugaba, kaga yadda zai maka kai ma. Shi shugaba na Allah ne, ba na kowa ba ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah ne ya faɗi matsayinsa. Eh? Allah ne ya faɗi matsayinsa. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Sai ce Muhammadun Rasulullah. Sai ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Kaji fa ce wa huwal haqqu. Na ce Rasulullahi dazu, na ce Rasulullahi wa khataman nabiyina, na ce can Rasulullahi ne. To yanzu suna na ma zan ɗauka in bashi. Yanzu Allah ba shine alhaqqu ba? Zalika bi anna Allah huwal haqqu. Amma sai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu. Wannan fa jama'a ba fa karatun tatsuniya ba ne. Wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai ne ya ce wa huwal haqqu. Shi annabi shine gaskiya. Zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batil wa anna allazina amanu ittaba'u. Wannan alhaqqa din manzon Allah ne. A dalailu baka ji an ce sayyidina haqqun ko shugaba gaskiya, ba wai mai gaskiya ba, shine gaskiyan ma. Allah ya ba mu imani da shi, Allah ya ba mu girmama shi. Yanzu lokaci yayi nisa, al'umma kamar ana cewa wai akwai wani abu da ake cewa duniya ta zama gari ɗaya. To mu ba haka ba ne a gurin ni, a fahimta ta ni ba haka ba ne. Duk abin da bai je mashhadin girmama manzon Allah ba, to ni ba gari ɗaya muke ba gaskiya. Da ka ba ma ni da alaka da wannan abun ma koma menene. To duk mumini ku haka ya kamata yi. Su ce wani gari ɗaya, ma'ana duk sharrin da za a kai ma kana da ruwa a ciki kaka yi. Kuma yanzu ga lokaci ya zo, duk abin da manzon Allah ya faɗa za a yi na alamomin tashin alkiyama. Gashi muna kallo ko? Manzon Allah ya ce yaksurul haraj, ƙarshen duniya in ya zo alama ta tashin kiyama za a samu haraj. Su kansu sahabbai ba su san ma'anar wannan kalmar ba. Sai wamal haraju ya Rasulallah, menene haraju? Sai ce alqatlu. Duk lokacin da kaga kashe mutane yayi yawa, manzo Allah ya ce lokacin kiyama ya zo. Yaushe ne kenan? Ka kunna rediyo gobe a sa gasa Daga safe zuwa azahar ka ce ba za a faɗi labarin kashe ɗan adam ba a rediyo, za ka ci wannan gasar? Ana buɗewa duka ce an kashe mutum 40 a harin da aka kai a gari kaza. Mutum kuma an yi saukar ƙur'ani fa, amma ba za a faɗe ta ba. Sa'alaran ma sun zo sun mana karatu a nan mai kama zuciya, za a faɗe shi gobe? Zaman maulidin nan za a faɗe shi gobe? To yanzu gobe aka yanka mutane guda uku a titi ka ji, ko ina sai an ji, saboda ya kasurul haraj manzan Allah ya faɗa. Haraju shine fitina mai tashin hankali, kullum labarin kashe ɗan adam za ta yi. Manzan Allah ne ya faɗa, yace to in wannan lokaci ya zo, to kiyama ta sawo kai, kiyama ta sawo kai. To yanzu mutane haka za mu zauna ga lamari ya bayyana? Eh, annabi shine lamarin komai, manzan Allah shine komai. Mu so shi don mu zauna lafiya, mu girmama shi. Ya gaya mana hanyoyin tsira, mu bi su. Ya nuna mana hanyoyin halaka, ya ce kar mu bi, mu kauce musu. Shikenan fa. Shi arziki ba na Allah ba ne? Eh, ai wannan arziki duka Allah ya raba shi. Saboda haka lallai ya kamata mu yi amfani da wannan dama ta wannan rayuwa wacce ƙwaya ɗaya ce tak Allah ya ba wa kowa. Sili ɗaya ce, ba za ka watsatsala ta ka ragargaza ta ka ce wannan duk ta lallace, Ubangiji ba ni wata rayuwar. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ƙwaya ɗaya tak za ka yi wallahi. Ba za ka je ka tsufa kuma ka ce to a san yadda za a yi in dawo yaro. Ka so ma? Duk abin da ka gabatar ya tafi. Allah yana cewa wa wajadu ma amilu hadran. Duk abin da kai zai zaka gan shi. Wala yuzlimu rabbuka ahadan. Allah baya zalunta kowa. Eh? To yanzu ga kuma hanya ya nuna mana. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Ai kalmomin ne ba a san su ba. Da an san kalmomin nan da Allah yake faɗa, ba fa kuma kaka ɗauka wani chairman ne na local government yake faɗa. Ko Allah ne. Ko dan ba mu san Allah ba ne. Mu san Allah ba. To in baka san Allah ba, dinga duba ayoyin halittar sama na ka gani. Wanda i wannan abin yau ike cewa ga yadda nake so a yi da wannan. Eh? Kullum na tuna wa 'yan uwa masana kimiyya, kullum na jin shirye-shiryen kimiyya da suke yi. Wai san girman duniyar nan yanzu? Eh? Duniyar nan girmanta, ka taba ganin wani abu gungume mai a duniya kamar duniyar nan? Eh? Dan adam yana da yadda zai suranta faɗin duniyar nan? Ba zai iya ba. Yanzu duniyar nan waye taba ganin ya ƙarshen ta? Ba. To amma ka duba abin mamaki, suka ce rana inda tabarma ce an shimfiɗa ta, in an ɗauko wannan duniyar tamu an ɗora a kan rana, to kan ranar ba zai cika ba sai an ɗora wannan duniyar guda miliyan 1. Ka ji fa? To ita ranar ita ma a sama da ita akwai wani tauraro, shi kuma in ka ɗauko rana ka haɗa ta da wannan tauraron, kamar ka ɗauko ƙwandala ɗaya ne a jikin goron dutse ka maƙala ta. Yanzu ƙwandala ɗaya sau nawa goron dutse ta ninka ta? Eh? Da akwai adadi? Babu. To wannan tauraron da ininka rana kamar yawan haka, sai suka ce akwai wani fili da Ubangiji ya tanada, sai ya zuba irin wannan taurarin da suke da wannan bala'in girman a jikin faranti guda ɗaya, ya zuba guda biliyan 12. Kaji fa? To wannan wai unguwa ɗaya kenan. To irin wannan unguwannin akwai tiriliyan 10 da Allah yake da su.
Yanzu Allah zai gano? To shi wannan Allah ne ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama annabi. To wai da gaske kai ka san me yake nufi ba? Yasa duk wanda iwa annabi wasa sai ya shiga wuta. Eh, kakka je ka dinga jin kalamai munana da aka faɗa janibin annabi, ba ruwanka. Kakka shiga. Ka kiyaye kunnanka, ka kiyaye bakinka, ka kiyaye zuciyarka, dan ka fita daga duniyar nan lafiya, domin ranar tafiya baka sani ba. Wani abokina na je gaisuwa, babarsa ta mutu. Ya ce wallahi malam, na da daga kasuwa fa kawai mun zauna muna hira. Ni bata taba ce, bata ma ce mun wani tana ko ciwon kai ko na abu ba. Hira muke yi, na da daga kasuwa muna hiran mu ta ɗa da uwa da uwarsa. Iya kawai na ji ta yi shiru. In je in duba ya naga ta mutu. To fa irin al'adar filin da muke ciki kenan fa. To yanzu wannan filin ne ga abin da Allah ya ce da kai ga shugaba. Ku bi shi. Ina cewa wattabi'uhu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi. Ce wattabi'uhu, ku bi shi, ku bi shi. Annabi Musa cewa ifa kurin da aka tambaye shi akwai mai ilimin ka a duniya, yake babu. Allah ya ce wallahi sai na fito ma da wanda yake da ilimin ka. Tafi ma ɗauki jaka ka tafi neman karatu. Ya dinga tafiya har sai da ya ce laqad laqina min safarina haza na samun sha wahala, na sha bala'in tafiyan nan. Amma shugabanmu cewa i inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Shi ba ma tambayar sa aka yi waye fi ka ilimi ba, da kansa ice duk kaunu min awwaliha ila akhiriha, duk wanda isan Allah, duk wanda yake ya gane Allah, to almajiri na ne, a guna ya koyi wannan. To ko shi ma a ce ya tafi karatun shi ma, sai ka ji ubangiji na wattabi'uhu, kuma za ku bi shi, wa in tudi'uhu tahtadu, ku bi shi, sai kun bi shi za ku shirya. Yasa da kaga ana yin wa'annan maulidai ana taruwa, ba ana taruwa ne don wasa ba, ana taruwa ne don a faɗi zatin annabi. Kowa ya koma kan siddi ya san ina me yake yi. Baya ga wannan ka san haƙa'iƙu na abubuwa, kai ka san annabi shine gaskiyar yadda Allah ya faɗa. Wallahi kar wani abu ya zo ya ɗaure ma kai, wai wani hayaniyar duniya ko menene. Ka tsaya ka tabbatar aikin da yake na gaskiyar ka bi. Shi ne shugaba, ahalin gidansa da sahabbansa, ka girmama al'amuransa, sansa i shiga zuciyarka, duk sakan ka dinga jin yana kaiwa da komowa a zuciyarka. To ka ci riba ai, ka ci nasara. Eh, wannan taro Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Malam Hamza, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Duk wanda izo nan gurin Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ba mu albarkar shugaba, Allah ya saka mu da haskensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rasul Maulana.